Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau insha Allah muna ɗauke da muhimmin sako wanda ta iya yiwuwa in ka ji wani bai ji ba. To amma ƙoƙarin da za ka yi, da Allah ka daure ka danna mana subscribe tukuna kafin mu je cikin bayaninmu. Bayan ka danna mana subscribe, sai ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan kuma ka daure kai mana like da share a sauran kafafen sada zumunta da kake yi. A muhimmin saƙon da muke ɗauke da shi shine, ko kana da labarin cewar za a kulle layukan wayoyi? To idan baka da labari, to ga labari ya zo maka. Don haka ka gaggauta ka je ka ɗauko national ID card ɗinka. Za ka je za ka ga akwai nambobi guda biyu, ɗaya tana facing ɗinka daga ƙasan ID card ɗin, sannan kuma ta biyu tana can daga gefensa. Za ka ga ɗaya an sa NIM number, ɗayar kuma NIN number, ma'ana NIN, na biyun kuma NIM. Kaga kenan da NIN da NIM. So ba NIM ɗin ba, NIN ɗin. Don haka zan nuna maka nambar da za ka yi amfani da ita wajen a saka wannan namba da za ka yi amfani da ita. Ka tura su kuma kamfanin za su yi maka sako cewar sun yi accepting ɗinka, layinka ya zama free, ba tare baka cikin waɗanda za a kulle musu layuka. Don haka ka ga nambar nan, wannan nambar ita za ka yi amfani da ita wajen saka nambobin da za ka yi amfani da su na jikin wannan identify card ɗinka, ka yi amfani da shi wajen turawa. Idan ka sa su waɗannan nambobi, ma'ana in ka gama sa waɗannan nambobi su ta sauran nambobin ƙwaya uku waɗannan da na nuna muku, sai ka je ka loda waɗannan nambobin a gaba. A ƙarshe kuma sai ka sa hash, sai ka tura. Idan ka tura, kana tura za su yi maka sako. Wannan shine muhimmin sako, kuma insha Allah a shirye muke da kawo muku a labarai waɗanda za su nishaɗantar da ku, kuma su wa'azantar da ku, sannan su ilmantar da ku. Mu dai roƙon da muke yi, ku ci gaba da yi mana subscribe da like da share.